Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum, ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babban jarumar Kannywood Aishatu Humaira tana kwance a gadon asibiti a yanzu haka, sakamakon wani rashin lafiya da take fama da shi, wanda likitocin sun bincika. Sakamakon da likitoci suka bata shine sun ce mata lalle sai ta bi abubuwa a hankali sakamakon yanayin tunani da take yawaita yi ko da yaushe. Kuma sun ce idan bata rage yawaita tunanin ba, zuciyanta yana dab da bugawa. Wannan rashin lafiya ta Aishatu Humairan ya samo asali ne tun lokacin da babban furodusan nan Abubakar Bashir Mai Shadda ya yi fiffike daga kan soyayyarta, ya yi tsulla ya cillu ya tafi kan Hassana Muhammad. Wato dai shi so dai tsuntsu ne, yakan tashi daga wannan gurin ya koma wancan gurin, ya tashi daga wannan gari ya cilla wancan garin. Wannan lamari ya taɓa zuciyar Aishatu Humaira matuƙa da yadda Bashir Mai Shaddan ya yi aurensa ba tare da tunanin irin hali da za ta iya faɗawa ba. A cewarta, ta mallaka masa dukkanin wata rayuwarta, duk wani tunaninta ta tattara ta miƙa masa, inda ya zamana ko abinci za ta ci a gida sai ta tuna da shi. Wannan lamarin ne ya sa Aishatu Humairan take kwance magashiyan yanzu haka a gadon asibiti. Asibitin da har yanzu dai ba a bayyana sunansa ba. Bashir Mai Shaddan yana can ƙasar Dubai yana hutawa da iyalansa, a yayin da ita kuma Aishatu Humairan rayuwa take so ta mata katsalandan saboda tunaninsa. Al'amarin dai ya fara fusata masoyanta, yanda suke ganin cewa wai shin Bashir Mai Shaddan shine autan maza ko kuma yaya, har take nema ta kashe kanta da tunani. Labaru suna ta fitowa daga bakin mutane cewa wasu suna ganin zuciyarta ce take so ta buga, wasu kuma tsallan tunani ne suke gani na ainihin shi Bashir Mai Shaddan shi ya jefa ta a cikin wannan hali. Sai dai sahihin labarin ya nuna cewa Aishatu Humairan guba ta sha, wanda a yanzu haka likitoci sun yi tsayin daka domin ganin ceto rayuwarta. Ku ci gaba da bibiyanmu, mu kuma da mu ci gaba da samo muku daɗaɗɗen labarurrukan ainihin Aishatu Humairan da Bashir Mai Shadda. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sabon aikin mu da ku same shi cikin sauƙi.